Gode ma mutanen jihar Katsina da haƙurin da suke ta yi da mu da gwamnati. Mun tabbatar da cewa al'umma suna cikin wahala, suna shan wahala. Ni ganau ne ba jiyau ba. Na je garinmu na yi sallar Juma'a. Na ga mutanen da na sani, na ga fuskokin sun canza, na ga damuwa, na ga rashin wadata a idanun mutane kuru-kuru. Ba mu yi makan mu karya, mun sani. Da kayi da baka buƙatar wani ya gaya maka mutane. Ɗazu tahiya muke yi za mu buɗe wani aiki, wani mutum na gani ban kima kawai yake tahiya yake, ina ganin duk abin da ya tare shi ma bugewa zai, dan bai ma san kila inda yake tafiya. Da ka gan shi ka san baya cikin nutsuwa. Kar mu yaudari kanmu. Abin da muke iya yi mu taimaki al'umma, mu yi abin da muke iya yi mu taimaki al'umma. Mu da muke da makaman gwamnati, mu rage bushasha, mu rage nuna arziki da idanun mutane da suke shan wahala. Domin in kana nuna, wani gani yake yi ma izza kake mai, kana nuna mashi kai kana da arziki, shi Allah bai bashi ba, yana cikin wannan hali da yake ciki. Don haka mu rage izza, mu rage nuna wa mutane flamboyancy ko arziki a hili, mu riƙa taimakon mutane da abin da muke iya da shi, bakin gwargwadon abin da muke yi. Tuntuni na yi analysis, na fahimci abubuwa da dama. Kuma akwai wani malami na da ya taba ce mani babban abin da ke da amfani for the life of any individual shine ya riƙa defining din concept of life. In kai defining concept of life, za ka rage haɗama. Domin abin da na lura da shi, ina da gidaje yanzu, ina da shi Abuja, ina da shi Kaduna, ina da shi Radda, ina da shi Kano, ina da shi Katsina. Amma duk gidajen nan yanzu liability ne gari, har na Katsina sun zama man liability. In biya mai gadi, in biya mai shara, in biya wane ne, in canza kwai, in yi mene ne. Saboda waɗannan gidajen da kake yi ba wani abu bane, liability addition ne to you, expenses ne kake kara maka. Life ɗin nan abu ne. Yanzu gidana na Ɓatagarawa da nan bari ba ni kwana cikin shi, ina nan gidan gwamnati, so ya zama ghost. In na je wata sa'a da ƙyar nake shiga ɗakin, sai na kira an share, an gyara, nan ya balle, nan ya yi kaza. So wa'annan abubuwan in ka tara gida 100 bai da wani amfani ciki, amfani gare ka in banda wanda kake kwana cikin shi. In kana da mota 1000, guda ɗaya ke da amfani gare ka wanda kake hau. Duk wanda ka aje sai an ce ma batir ya mutu, taya ta sace, an yi wane ne, kai ta gyare-gyaren banza. So issue din shine mu fahimci cewa wa'annan abubuwan ba wani amfani. Ko kuɗi gare ka ne, yana da kuɗi bakin gwargwado. Na diba yanzu gwamnati ke man cewa ne, gwamnati ke man kaza, in zan yi tafiya gwamnati ke biya man kaza, ta sha man motoci, ta biya wa'anda nake tafiya da ma'aikata na. Sai in ta dibawa kawai kuɗi kake da su on paper, sai dai ka diba ka ga balance ɗinka, baka da wani amfanin da za su yi maka. Kawai sai da ka mutu, sannan kila ka raba ma yara in suna da rabo, wani bai cinye kuɗin. So kawai in baka yi sannu ba, in kana da kuɗi da yawa, iyaka kawai kai ending up kai ta ganin su a takarda, yau kaza gare ni. So issue din shine abinda muka raba wa mutane ko muka taimaki al'umma da shi, shine kaɗai zai amfane mu. Kuma wallahi in kana ba da, Allah bai hana ka. In dai za ka ba da, Allah ba zai hana ka. Muna godiya ga Allah. Kuma ina son amfani da wannan damar, bakin gwargwado duk alƙawullan da muka yi wa mutane za mu yi. To in ba mu fara ba, mun ɗau hanya. Public administration reform, mun yi alƙawari insha Allah za mu gyara system, mun fara gyara shi. Appointments mu, mun yi alƙawari stakeholders na kowace local government su ba mu suna mutum biyu, ciki za mu ɗauki ɗaya mu ba shi appointment. Ba local government ɗin da ta ba mu biyun da ba mu ɗauki ɗaya ba, wata ma ta samu biyun a uku. In ta jin magana ana cewa ai ba a ba 'yan siyasa ba, ba a yi menene ba, an ba 'yan boko, an waye, ƙarya ce.
Dan bokon da na ba mukami a kwamishina duka mutum uku ne. Duk sauran wani dan boko da ka gani, 'yan siyasa wurin suka kawo shi, ba duk da ya kawo shi. So ba haka bane. Ni siyasar nan wa ita ta haihe ni, na san ta, na san ta, na daɗe cikin ta, na yi yawo cikin ta, na san abin da ake yi cikin ta bakin gwargwado. So muna respecting ɗinta, muna respecting al'ummar da ke yin ta. Saboda in zaɓe ya tashi, mutanen nan da ake hidima da su suke komawa su yi magana da mutane a nemo ƙuri'un nan a ci zaɓen nan. Su dole mu yi respecting ɗinsu. Ko mutum kirki, muna da program da muka hito da shi da za mu yi training ɗinsu su zaɓi sana'ar da suke so, mu ba su kuɗaɗen da za su yi wannan sana'a, su je su yi sana'a su, sai dai in su suke son su rayu su zama 'yan banga har abada. Akwai masu son ƙara aure da yawa. In muka yi tunani nan gaba muka ga arzikinmu ya ƙara haɓaka, su ma za mu yi ƙoƙarin mu ga yadda za mu yi mu taimaka musu. Mun yi alkawali a ɓangaren ilimi, muka ce za mu yi makarantu na musamman guda uku wa'anda za a ɗauko ɗan talaka wanda ya iya cin jarabawa, wanda yake da ƙoƙari daga ƙauyuka, a ba shi dama kamar kowane ɗa. Cikin satin nan duk za mu sa foundation laying ceremony na wa'annan makarantu.